آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية. في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية. لا ذل إلا ذله، فيه النفوس الزادية. بشرى لنفس آمنت آمنت آمنت. تأتي بنور.
Muka duba bara, akwai wanda an yi Ramadan da su, imma a garin nan, imma a wasu garuruwa, a bana babu su. Wasu bayan Ramadana sun koma zuwa ga Allah, wasu dab da Ramadan din masu koma zuwa ga Allah. To wata ran haka Isa Ali Pantami zai koma ga Allah, a yi wata Ramadan da shi, a yi wata babu shi.
الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارhام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don tafsirin Qur'an, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da miƙa ƙoƙon bara gare shi ya sa wannan tafsiri da muke yi zuwa ga iyaye mata ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah ya sa mu cikin bayinsa da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Allah ya sa mu cikin jama'ar da za a gafartawa a cikin wannan wata mai alfarma. Muna cikin Suratu Yusuf, sura ta 12 daga cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani daga sama. Jiya da ikon Allah mun tsaya akan aya ta 65, yau za mu tashi akan ta 66. A wannan kuma shine darasi na tara a cikin tafsirin iyaye mata a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1434. A gabanin kutsawa zuwa ga karatu, 'yan uwa da suke ɗaukan hidima na yin CDs na darussa sun kawo CD na farko, wanda ina zaton ya ƙunshi tafsirin nan ne na Suratu Yusuf daga darasin farko zuwa na bakwai.
Sun dai rubuta tafsiri ga iyaye mata, daga cikin za a sa Suratu Yusuf, an sa Suratu Yusuf. Akwai ɗan kuskure na spelling wajen bayan R ɗin sai A ne, sai aka sa U. Sun sa 1434/2013. Da haka wannan shine darasi na Suratu Yusuf daga na farko zuwa darasi na 7, insha Allahu ta'ala. Muna fatan surar duka za ta kare a cikin CD guda biyu ne cikin taimakon Allah. Yana da kyau mu yi ƙoƙarin mallakan wannan darasi din. Mun san shagunan da ake samun kasusuwa din, ba sai mun yi dogon bayani ba. A kasuwar Laushi wajen shagon Darul Islam da MYCD da ke kasuwar Laushi daura da stadium. Ga duk wanda ke bukatan darussa da wannan da sauran darussa namu da sauran tafsirai na malamai, insha Allahu ta'ala duka za a iya samu a wurinsu. A iya da muhimmanci mu mallaka, saboda karatun aka yi in mutum yana yawan maimaita ji ne yake iya tunawa. A in lokaci ɗaya mutum ya ji sai ya manta. A wannan memory na Ramadana iya da kyau, har bayan Ramadana mu ci gaba da sauraro don muna tunatar da kanmu abin da muka karanta, kuma darussan da ke ciki. Wallahi al'azim na wannan sura da ya ishi mutum shekara guda ya yi ta bibiya don ya gyara alaka tsakaninsa da Allah. Allah ya ba mu ikon kammala ta a cikin lafiya da imani. A jiya mun tsaya akan aya ta 65, yau za mu tashi akan ta 66 insha Allah. Ta 65 mun tsaya akan bayani na cewa 'yan uwan Yusuf sun tashi tun daga Kan'an sun tafi garin Yusuf shine Misira, sun je neman taimako na abinci saboda halin da suke ciki. Suka je da ɗan kuɗi kaɗan, ya ba su abinci da yake akan raƙuma ɗaiɗai guda 11, yasa aka mai da kuɗinsu cikin kayansu su dawo babansu da shi. Shi ya gane su amma su ba su gane shi ba, saboda in mutum ya girma yana jin daɗi ya zama ɗan birni yana canja, gane shi iya da wahala. Amma mutumin ƙauye ko wanda ke cikin talauci, to babu kokonto gane shi ya fi sauƙin yiwuwa. Zaka shi ya gane su, su ba su gane shi ba. Amma da suka ce za su dawo, bayan sun yi hira da shi suka ce akwai wani ɗan ubansu da ba su zo da shi ba mai suna Bunyamin, akwai kuma wani ɗan uwansu da kura ta cinye, amma ba san cewa Yusuf ne alaihi salam ma suke gana da shi ya zama babban mutum a cikin mulki ba. So me ke faruwa a daidai wannan lokaci din? A cikin ikon Allah subhanahu wataala sai ya ce to yana so in za su dawo, su dawo da wannan Binyamin din, wato yana so ya gan shi. Shine suke tunanin yaya za su gamsar da babansu, amma suka ce babu kokonto za su yi iya ƙoƙari su ga insha Allah ta'ala sun gamsar da shi sun dawo da Bunyamin. Sun zo gaban baban suna roƙon a ba su daman zuwa da Binyamin, iya ta kaucewa saboda ya san me ya faru da Yusuf alaihi salam. Shine yake ce musu gaskiya ba da dama zai wahala. Suka yi alkawarin cewa za mu kiyaye shi, za mu ɗauki mataki a kansa, ba za mu bari ya cutu ba, ba za mu yi kaza da kaza ba. To a daidai lokacin suke ba shi dalilan za mu kula da shi, in mun je za a samo abinci, kuma mun yi alkawari cewa duk abin da kake buƙata a bashi na kulawa za a bashi. Sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Kala ya ce lan ursilahu, ba zan sake shi tare da ku ba, hatta tu'tuna mawthiqan min Allah, sai kun zo mun da wani alkawari daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, la ta'tunnani bihi, cewa wallahi za ku dawo mun da shi, illa ay yuhata bikum, sai dai kawai in ajali ne ya zo muku akan hanya, wannan babu dabara. Falamma atauhu mawthiqahum, lokacin da suka masa alkawarin da yake buƙata, shi baban Yusuf kenan Annabi Yaqub, qala Allah, sai ya ce Allah ala ma naqulu, bisa ga duk abin da muke faɗa, wakilin mai wakilci ne. Abin da kuka faɗa Allah ya kiyaye, abin da faɗa Allah ya kiyaye. A daidai lokacin kala ya ce lan ursilahu, ba zan sake Bunyamin ya tafi da ku ba, ba zan aike shi ya je da ku ba, ba zan bar Bunyamin ya zama tare da ku ba, hatta tu'tuna mawthiqan min Allah, har sai kun kawo mun mawthiq, wani yarjejeniya, wani alkawari.
تؤتوني.
Hatta Hatta tu'tuni mawthiqan min Allah.
تؤتوني.
Hatta tu'tuni mawthiqan min Allah, har sai kun zo mun da wani alkawari daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan alkawari, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa shine sai kun yi rantsuwa wallahi za ku dawo da shi. A wata riwaya kuma wallahi za ku dawo da shi bisa ga matuƙar kuna raye, saboda in kun rasu to ba ku da ikon dawowa da shi. Ajali ne na ajali na Allah ne subhanahu wa ta'ala. In kun zo mun da wannan tuni mawthiqan min Allah, da wannan alkawari na cewa wallahi za ku kiyaye shi, wallahi ba za ku ha'ince ni ba, wallahi ba za ku cutar da shi ba, waɗannan rantsuwa kenan, shine mawthiqan min Allah. Lata tunnani bihi, wallahi lamun ɗin nan na kasam ne, nun na taukidi, wallahi za ku zo da shi, illa an yuhata bikum, sai dai in an shiga tsakaninku da shi. Kalmar yuhata fi'ili ne mudari'i mabni lil majhul. Abun nufi shine sai dai in mutuwa ne ta zo ta shiga tsakaninku da shi. Mai yiwa akan hanya Allah ya ɗauki rayuwarku shi ya sha ya tsira, mai yiwa Allah ya ɗauki rayuwarsa kuku rayu, wanda kuma ba wai sai dabba ta cinye shi da kuka yi ƙarya irin wancan ba, ajali ne yayi, wato wani abu da zai shiga tsakaninku. Tafsirin Imam Masruq rahimahullah ya ce illa an yuhata bikum, sai dai inda sharaɗin wani abu ne ya zo gaba ɗaya halakar da ku gabanin ya halakar da shi, shine wani abu ne ya zo ya gama da ku gabanin ya gama da shi. Don haka za ku kiyaye shi, ba za ku bar irin abin da ya faru ga Yusuf ya faru gare shi ba. Falamma atawhu mawthiqahum, lokacin da suka bashi wannan mawthiq, wannan alkawari, wannan suka riƙe wannan agreement da aka yi din. Kala, sai ya ce Allahu Allah alama na kulu, bisa ga abin da muke faɗa, wakilun, mai wakilci ne subhanahu wa ta'ala. A lokacin sai ya amince, ce babu damuwa, kuna iya tafiya da Bunyamin. Ya gamsu da alkawarin da suka yi a yanzu, duk da dai an jarrabe shi a cikin halin Yusuf alaihi salam, kuma an ce kura ta cinye shi, kuma shi yana da yaƙinin kura ba ta cinye Yusuf ba, don annabin Allah ne, iya da hanyoyi da dama na samun sako daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, daga cikinsu akwai wahayi. Mafhum? Tayyib. Don haka suka yi alkawari, babu kokonto akan cewa za su zo da shi matuƙar suna raye. Na'am.
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
A lokacin sai ainihin Annabi Yaqub alaihi salam ya ba su wasiya da za su tafi, tun da ya amince a je da Bunyamin. Wa qala, ya ce ya bani, ya ƴaƴana, la tadkhulu min babin wahidin, kar ku shiga garin Misra in kun koma wajen Yusuf neman abinci, ko in koma wajen sarkin nan neman abinci, tunda har yanzu ba su gane dan uwansu ba ne. Har sun je sun samu abinci karo na farko, sun dawo za su koma na biyu. Ya ce la tadkhulu min babin wahidin, in kun je shiga garin kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta kofofi daban-daban na garuruwa din. Wa ma ukhni ankum min Allahi shay'a, amma ba zan iya wadatar da ku gaba ga Allah ga komai ba. Inil hukmu illa lillah, hukunci ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Alaihi tawakkaltu, gare shi muka dogara, wa alaihi falyatawakkalul mutawakkiluna, kuma duk masu tawakkalin gaskiya ga Allah suke dogara. A lokacin sun daura niyyar tafiya, su yan uwan ainihin Yusuf na ɓangaren uba kenan, an ba su ainihin dama su tafi da Yusuf alaihi, su tafi da Binyamin dan uwan Yusuf. To a lokacin sai baban ya ce ya bunayya, ya ƴaƴana, yana kiran su kira na mutuntawa da ladabi da girmamawa. Sai ya ce la tadkhulu min babin wahidin, in kun je shiga ƙasar Misira, gari daman yana da wahala a ce ƙofar shiga ɗaya ne. To la tadkhulu min babin wahidin, kar ku shiga dukkaninku wu a tare waje ɗaya ta ƙofa ɗaya, kada ku shiga. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta kofofi daban-daban. A tarihi a lokacin, kamar yadda Mujahid bin Jabbar rahimahullah faɗa, a lokacin shiga Misra ana shiga ta kofofi guda huɗu ne. Don haka sai ku rarrabu, ku 12 misali, sai ku rabu akan kofofi huɗu, wato mutane uku uku kenan. Kowace ƙofa mutum uku za su shiga ta ƙofa din. Sannan in sun zo shiga, kada su je su uku, ɗaya ya shiga In ya shiga garin ya jira su, na biyu ya shiga, in ya shiga ya jira su, na uku ya shiga, shi ma in ya shiga ya jira su. Kofa huɗu, a ce mutane 12 ya zama mutum uku, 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 ya zama 12. So da haka kowace ƙofa mutane uku ke shiga. Sannan bayan mutane uku ke shiga, kada ku shiga tare. Me dalilin da ya musu wannan wasiya? Malamai da dama suka ce na farko shine 'ya'yansa Allah musu baiwa da kyau, tare da cewa duka Yusuf alaihi salam ya fi su kyawu, amma dukkan sauran 'ya'yan su Raubil ɗin, su Binyamin ne, su Yahuda ne, su Shamun ne, dukkaninsu kyawawa ne a ɓangaren halitta. To yana tsoron kada su je shiga garin da yawansu a samu masu kambun ido ko kambun baka, bisa ga sabanin Hausa, su kalle su kallon al'ajabi su cutar da su. Saboda akwai abin da ake cewa al'ainu haqqun, wato ido gaskiya ne. Idan mai kambun ido ya kalle ki ko mai kambun baka ya kalle ki ko ya kalli wani, in yayi kallo na mamaki ko kallo na burgewa ko na al'ajabi, yana iya sa mutum ya faɗi ya suma. Yanzu yadda muke karatun nan, idan wani mai kambun ido ya zo nan wurin, sai karatun aran ma ya bashi sha'awa, ko mai rikodin ya bashi sha'awa, ko kuma daga cikin ɗalibai a nan wani ya burge shi, halittan ta masa kyau, idan ya kalle shi haka ya ce kai wane kyakkyawa ne, dalilin wannan aka yi wasa mutumin sai fada wurin nan ya suma. Shi wanda aka kalla shine al'ainu haqqun, ido gaskiya ne, inji Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi. A wani hadisi yana cewa inda akwai abin da zai kai mutum lahira gabanin ajalinsa, ya ce da ido ya kai shi. Inda akwai abin da zai kai dabba cikin tukunya a yanka ta maza wuka ba a shirya ba, to shine idan mai kambun baka ya kalle ta. Wato ana cewa kambun baka shine idan idon ya kalla sai bakin yayi magana, shi yasa aka ce kambun baka. In an ce kambun ido, idon ne yafi kallo sai bakin yayi sharha akai. So wannan abu ya tabbata a cikin sunna, akwai jama'a masu kambun baka, akwai a cikin maza, akwai a cikin mata. In suka kalli mutum kallon sha'awa ko kallon burgewa ko kuma kallon al'ajabi, to dalilin wannan sai mutum ya je ya kamu da ciwo mai tsanani. Wani ma a yi ta jinya a rasa dalili me ya faru, mai kambun baka ne ya ganta ta bashi sha'awa ya yi magana, daga nan ba ta da lafiya. Ko mai kambun idan ne, mai kambun baka ne ya kalle shi ya bashi sha'awa ya yi magana ya ce kai wance akwai kyau ko wani akwai kyau, dalilin wannan sai a yi ta jinya a gagara gane me ya faru gare ta ko gare shi. Saboda me? Saboda mai kambun baka, namiji ko mace, ya gani ya yi sharha. Wannan ya faru har a zamanin sahabbai. Akwai wani sahabi mai suna Sahal bin Hanif radiyallahu anhu. Sai dan uwansa sahabi mai suna Amir bin Rabi'a radiyallahu anhu ya gan shi. Da ya ga Sahal, to Sahal irin kyawawan mutanen nan ne, kuma fari sol ne mutumin, radiyallahu anhu. Da ya gan shi, shi Amir sai ya ba ya ce kai Sahal, Allah ya yi halitta a nan, Allah ya yi ka da haske, ya yi ta yabon halittansa. Mai ke faruwa? Shi Sahal da aka yaba, cikin taimakon Allah da jarraba, kawai yana barin wurin sai ya faɗi. A gane me ya dame shi, me ya cuta, an gagara ganewa. Ya shiga cikin halin kakanika, kusan faɗuwa yayi ya suma. Saboda dan uwansa Amir bin Rabi'a radiyallahu anhu ya gan shi ya yaba halittansa, dalilin wannan ya faɗi ya suma. To labarin sai je ga Annabi tsira da aminci tabbata gare, sai ya karantar da su yadda ake magance, don an ce ga abin da Amir bin Rabi'a ya faɗa wa Sahal, kamar yadda Imamu Malik rahimahullah ya kawo asar din. To shikenan, Annabi sai ya ce ya karantar da yadda ake magancewa. In kina da kambun baka, idonki yana da wannan jarrabawa da in kika kalli wata da gaggawa na farko ta baki sha'awa ko wani ya baki sha'awa, in baki son cutar da su, tunda cutarwan haramun ne, kina gani sai ki yaba halitta, sai ki ce tabarakallahu ahsanul khaliqina, sarki ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala mafi kyautata halitta, mafi iya halitta cikin masu yin halitta, ahsanul khaliqin. Allah subhanahu wata'ala tsarki ya tabbata gare shi, ɗaukaka daraja ta tabbata gare shi. In kin faɗi wannan yayi. Ko ki ce Allahumma barik fihi, ya Allah kayi albarka a cikin wani da na kalla, ko kuma Allahumma barik fiha, ya Allah ka mata albarka. So in kina da wannan jaraba ido, daga kin yi wannan addu'a ga namiji ko ga mace, insha Allah cutarwan ba zai faru ba. In kuma kuskure ya faru, mutum bai yi addu'an ba, sai aka gane waye mai kambun baka ya kalle ta, dalilin nan ta kamu da jinya an gagara gane mai ke damunta, ko ya kamu da jinya an gagara mai ke damunsa, da gaggawa in an gane mutumin sai a sa yayi alwala. Idan yayi alwala, ruwan sai a je a samu mutum, mace ko namiji, sai a zuba akan wanda yake cikin halin rashin lafiya, wato a zuba a jikinsa ko a bashi yayi wanka kawai ya watsa ruwan a jikinsa, insha Allah daga nan al'amarin ya warware shi.
Wannan haka sunna ta karantar. Na uku, idan ba a san wane ne mai abin ba, to ya halatta a ce shi wanda abin ya faru gare shi a masa ruqiya, ruqiya shar'iyya kenan, yadda ake karanta ayoyi a yi ruqiya irin su Fatiha, Ulhuwa, Falaki, Nasi, Ayatul Kursi, wattaba'u ma tatlu shayatin, amana rasulu, wa israfna ilayka nafaran min aljinni, wasafati safa, qul uhiya ilayya annahu istama'a, suratu Yasin. Irin waɗannan sai a ɗauko ayoyi daga cikinsu sai a karanta wa mutum. Insha Allah ta'ala, ko ba a san waye wannan abin ba, cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala wannan al'amarin ana fatan zai warware. Shine alijiha bi kitabillah. A cikin hadisi da ya inganta cikin as-silsila sahiha, Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya samu Nana Aisha radiyallahu anha tana magani wa wata mace, sai ya ce mata: "Alijiha bi kitabillah", ki mata magani da littafin Allah. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce wannan hadisi ingantacce ne. Bayan nan akwai kissar Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. Shi ma wani dan uwansa da sahabi kawai ya gan shi, da ya gan shi halittarsa ta bashi sha'awa, kawai da ya buga ce: "Kai Sa'ad, akwai kaza da kaza," sai ya bashi. Dalilin wannan Sa'ad ya kamu da zazzaɓi mai tsanani, zazzaɓi mai tsanani mai kama da ciwon ajali, har sanda aka zo aka masa wannan, da ikon Allah al'amarin ya warke. Waɗannan su ne matakan da ake bi a magance matsalan kambun baka. To shi Annabi Yaqub alaihi salam yana shayin kada 'ya'yansa su kamu da kambun baka. Dalilin kyansu, in suka shiga gari gaba ɗaya a ga wasu mutane ga su farare sol, kyawawa gaba ɗaya, to masu kallo suna iya kallon su da ido su cutar da su. Wa israfna wa iya kadu alladhina kafaru la yazliqunaka bi absarihim kenan. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi, kafirai na kallon sa da irin wannan ido din su iya cutar da shi. A yaushe kenan? Lamma sami'u dhikra, lokacin da suka je yana wa'azi. Yana wa'azi, idan ya ba su sha'awa sai su kalle shi. So da haka kan ido gaskiya ne, ido yana cutarwa, babu kokonto a kai. Shi yasa idan muna kokonto muna da matsalan kan baka ko ba mu da shi, in mun ga abu ya ba mu sha'awa, namiji ne ko mace, sai mu ce tabarakallahu ahsanul khaliqin, ko kuma mu ce Allahumma barik fihi. In mace ta Allahumma barik fiha, shikenan sai mu wuce. In ba mu iya, mafi sauƙi mu ce ya Allah ka sanya albarka ga rayuwarta ko ga rayuwarsa, insha Allahu ta'ala ba zai samu wannan cutarwa din ba. To shine Annabi Yaqub yake cewa wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta kofofi daban-daban saboda kada duka ku je ku auka cikin jarrabawa. Sai ce wa ma ukhni ankum minallahi shay'a, amma ba zan iya wadatarwa gaba ga Allah ga komai gare ku ba. Wannan na ba ku wani strategy ne na kaucewa cutarwa, amma wani lokaci idan Allah ya ga daman jarraba mutum, to ko an yi ai riko da al-asbab, Allah zai iya jarraba shi. Shine ma ughni ankum minallahi shay'a inil Min shay, ma ughni ankum minallahi min shay, ni ba zan iya wadatar da ku ga wani abu ga Allah ba.
من شيء.
Inil hukmu illa lillah, babu hukunci sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara, wa alaihi falyatawakkalul mutawakkiluna, kuma gare shi masu tawakkali suke dogaro. Wannan aya tana karantar da mu dogaro ga Allah baya hana mutum idan yana da damuwa ya nemi mafita gare ta. Kina da damuwa, dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala ba zai hana ki addu'a ba. Kina jin yunwa, ba wai tawakkali ba ne ki ce bari in zauna, in Allah ya sa zan ci abincin zai kawo ha gida. A'a, dogaro ga Allah sai a fita a nemo abincin. Kana magidanci, ba zai ka bar iyalai ba abinci, a ce magana ka ce to ai Allah ne mai bayarwa, idan Allah ya kaddara za a samu, ko ina gida ban fita ba za a samu, kuma idan Allah bai kaddara ba ko na fita ba za a samu ba. Wannan ba tawakkali ba ne. Tawakkali dole sai mun tashi mun nema, sai mu dogara ga Allah. Shi yasa cikin hadisi Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, wani sahabi ya sake akuyarsa, aka ce daure ta, ya sake dabbarsa, a wani riwaya akuya ko kuma raƙumi ko abin da ya kama da haka, daure. Hadisi ne hasan bi turqihi wa shawahidihi, wa in kana fi isnadihi maqal. Aka ce daure, sai ya ce a ana dogara ga Allah. Annabi ya ce eh kilha wa tawakkal ala Allah, ka kama dabbar ka ka daure, in ka daure sai ka dogara ga Allah. Amma ba zai ka bar ya akuya tana yawo a anguwa ba kuma ka ce ka dogara ga Allah, sai ka daure ne sai ka dogara ga Allah. Daure wannan shine al-akhdhu bil asbab. Shine Ibn Usaymin rahimahullah da ya zo bayanin me ma'anan tawakkali ya ce sidiqul itimadi ala Allah fi jalbil manafi wa daf'il mabar ma'a fi'il asbab. Ma'anan tawakkali shine gaskiyan dogaro ga Allah wajen jawo fa'ida da kuma neman kariya daga sharri tare da aikata dukkan sabubba da suka halatta a idan a nemi nasara. So da duk abin da ya halatta ki nema sai ki yi, wannan shi yake nuna dogaro ga Allah. Ba mu zauna a gida Ba mu tafi kasuwa mun nema ba mu ce Allah zai kawo. In an yi magana mu ce tawakkalna ala Allah, wannan ba tawakkali ba ne. Ya zama kenan irin mutanen Yaman wanda za su tafi aikin Makka babu guzuri, in an yi magana sai mu tawakkalna ala Allah, za mu dogara ga Allah, ko ba abinci kawai akan hanya za mu ce, su ki neman guzuri. Shine Allah ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Da haka tawakkali sai mu tashi mu nema. Da haka shi yasa Yaqub ya dogara ga Allah, amma sai ce ku shiga ta kofofi daban-daban. Shine fi'ilul asbab kenan. Kun aikata abin da zai taimaka Allah subhanahu wata'ala ya kare ku. Allah ya kare mu daga kambun baka da kambun ido a ko'ina. Na'am.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء. ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها. وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum. To ga sunan sun bar ƙasar su Kan'an sun tafi Misra, sun zo bayan gari za su shiga gari, sai suka rarrabu ta ƙofofi daban-daban. Wannan ƙofofi guda huɗu shine walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum. Lokacin da suka shiga garin ta inda babansu ya umurce su, ma kana yughni anhum min Allahi min shay'in, abin da ya gaya musu su yin ba dole ne ya kare su daga cutar ba in Allah ya kaddara, amma dai sun yi aiki da al-asbab. Illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, sai dai wani abu ne na buƙatar babansu da ya ce su yi, suka yi bi umarninsa. Wanda yake bayyana mana bin umarnin iyaye, ko da kana ga abun bai da amfani, matuƙar kuma ba sabon Allah ba ne abu, in suka ba da shawari babu laifi a yi. Illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, sai dai wani buƙata ne a ran mahaifinsu suka cikin taimakon Allah ya biya wannan buƙata da ya gaya musu, sun kuma aikata, to bukatarsa ta biya. Wa innahu, lalle shi, ladu ilmin, kuma ma'aboci ilimi ne, lima allamnahu, na abin da muka ilmantar da shi, walakin na aktharan nasu la ya'lamuna. Allah ya ce sai dai mafiya yawan mutane ba su da ilimin da yake da shi. Sun zo shiga ƙasar Misira, walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum, lokacin da suka shiga gari ta inda babansu ya faɗa, ƙofofi guda huɗu, suka rabu misali so uku uku, sai wannan ya fara shiga ta ƙofa kaza, bayan lokaci kaɗan wannan ya je shi, bayan lokaci kaɗan wannan ya je shi, saboda ganin mutum ɗaya bai cika ba da al'ajabi ban, yana da kyau kamar a ga wasu jama'a 10 kuma dukkanin su halittarsu ɗaya kyawawa. To wannan zai fi cutarwa, kuma cutarwa ta faru ga mutum ɗaya ya fi sauƙi ga dukkan mutane 12 ko adadi mai kama da haka. Wannan shine strategy irin yadda shari'a ta karantar da mu. Ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a kenan. Shine duk abin da za a yi ya zama muna da tsari, muna da strategy. Su daga sai suka yi wannan abin da aka gaya musu. Ma kana yughni anhum min Allah min shay, wannan ba dole ba ne ya iya kare su daga kaddara na Allah. Idan Allah ya so abu ya faru, wani lokaci mutum na iya aikata dukkan matakin da ya dace, amma Allah ba zai ba shi ikon dacewa ga abin da yake so ba. Shine mutum zai iya zuwa kasuwa ya wuni bai samu kuɗin cefane ba. Zai iya zuwa, mutum zai iya zuwa asibiti neman magani ya yi ta jinya bai warke ba. Duk wannan fi'ilul asbab ne, amma ba dole ne sai mun yi nasara ba. Amma mu sani cewa mu tashi mu yi abin da ya dace don neman abin da muke nema a wurin Allah, wannan din ma ibada ne. Illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, wannan wani buƙata ne a cikin ran babansu da ya umarce su, sun yi abin da yake so kuma ya biya bukatansa. Ke ne kike da babanki ko kuma kike da mijinki a gida, sai kika ce ke kina so yau ne kawai a yi buɗe baki da tuwon masara miyan kuka. Shi kuma ya ce a'a, ba wanne yake buƙata ba, tuwon dawa miyan ainihin shuwaka yake so a yi. Kai, wannan ba zai daɗi a buɗe baki ba gaskiya. Ke kika ce kina so a dafa shinkafa da wake a yi buɗe baki in an tashi abincin dare, shi kuma ya ce a'a, yana kawai a jefa ɗan wake ya isa ai. To a nan wurin idan kika yi abin nan ba dole in kika yi ya gaya miki wannan sai ki biyayya ga abin da yake so. Idan kika yi Allah zai baki lada ko da ba shi rake yake so ba, saboda tsakanin shinkafa da wake da dan wake babu wani hadisin da ya zo ce ɗaya fi ɗaya falala, babu wani hadisin da ya zo ce ɗaya haramun ne, balle mu kauce haramun. Haka idan iyaye suka ce mu yi abu sai mu yi, matuƙar wannan abin ba sabon Allah ba ne. Babu laifi in muka ga ba maslaha mu yi ƙoƙarin fahimtar da su.
Idan suka fahimta shikenan, in ba su fahimta ba sai mu yi abin da suke so din, amma da sharadi in abin da suke so bai saba wa Allah ba. In ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, to la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Ba a biyayya ga wani halittacce cikin saba wanda ya halitta, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innahu ladhu ilmin, lalle annabi Yaqub da ya ce su shiga ta kofofi daban, ma'aboci ilimi ne na mai lima allamnahu, Allah ya ce na abin da muka ilmantar da shi. Saboda su annabawan ma daraja daraja ne. Allahu yastafi minal mala'ikati ay rusulan wa minan nasi. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Hatta annabawan darajar wani yafi na wani. To don haka Allah ya ce mun ilmantar da shi wani ilimi. Mai iya yiwa ne duk da 'ya'yansa sun zama annabawa daga baya, bisa ga fahimtar wasu daga cikin magabata radiyallahu anhum wa rahimahumullah, to kuma fa ba dole ba ne ilimin da babansu yake da shi ya zama su suna da shi. Shine lima allamnahu walakin na aktharan nas la ya'lamuna. Allah ya ce mutane da yawa ba sa fahimtar gaskiya, ba su da ilimi. Ba dole ne abin da annabi ya fahimta na maslaha mu mu fahimta ba, ba dole ba ne. Akwai ababen da annaba suke fahimta, ilimin bai kai mu fahimta ba. Akwai abin da iyayenki idan suna da ilimin addini suke fahimta, ke ba za ki iya fahimta ba. Me iya yiwa ne akwai abin da malaminki zai fahimta ko malamarki, ke ba za ki fahimta ba. Saboda kowane mutum gwargwadon darajar iliminsa, gwargwadon biyayyarsa ga Allah a cikin ilimin, gwargwadon dacewa da Allah yake bashi. Wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Duk wanda yake kan shiriya kuma demo mutum yake ƙara biyayya ga Allah, kuma demo Allah subhanahu wataala yake ƙara masa muwafaka da dacewa. Mafhum? Tayyib. So a lokacin sun isa cikin garin Misira, sun shiga ta ƙofofi daban-daban. Yanzu ki kaddara ga sunan sun taru a waje ɗaya, suna ƙoƙarin shiga wajen Yusuf alaihi salam. Sun yi booking appointment a wurin Yusuf, an ba su appointment. To ga sunan a palace ɗinsa sallallahu alaihi wasallam. Sun zo shiga cikin palace ɗin Yusuf alaihi salam, sai Allah ya ce mai:
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Walamma dakhalu ala Yusufa, lokacin da suka shiga wurin Yusuf, awa ilaihi akhahu, sai Yusuf daga bayan lokaci ya jawo dan uwansa gare shi. Kala ya ce inni, lalle ni, ana akhuka, ni dan uwanka ne na uwa ɗaya uba ɗaya. Fala tabta is, kar ka cire rai, kar ka yanke tsammani, bima kanu ya amaluna, saboda abin da suke maka na cutarwa na yan uba. Abin da ya faru bayan sun shigo fadar Yusuf suka gabatar da shi, to ga wanda kace mu kawo maka, ranka ya daɗe, a shine Binyamin dan ubanmu kenan. A dan uwansa yana nan, wani dan uwanmu ne Yusuf, amma kura ta cinye shi shekarun baya. A bayan faruwan abun zuwa wannan zangon, Abdullahi ibn Abbas ya ce wajen shekara 30 da yan kai ne. Daga lokacin da aka jefa shi a rijiya zuwa waɗannan ababe da muke magana, shekara 30 da yan kai. Kin ga shekarun sun ja. To wannan shine Binyamin, dan uwansa Yusuf ne, mun taba tafiya da shi kiwo, babanmu ya aike mu, kura ta cinye shi. To shine muke ga yanzu abin da ya fi dacewa a yi a wannan hali shine mu zo maka da shi yadda ka buƙata mu gabatar maka. Don haka gaskiya abin tausayi ne, dan dan uwansa kura ta cinye shi. Yusuf ya sa a ba su masaukai na isa na mutuntawa. Aka je aka ware buɗe wani ɓangaren palace, aka ba su ɗakunan kwana. Da aka zo cin abinci sai Yusuf ya ce to sai ku ci abincin mutane biyu biyu haka ko uku uku, gwargwadon buƙata. Da suka zo sai suka yi ta warewa mutum biyu, mutum uku suna cin abinci, sai suka ki ci da Binyamin, suna ware shi a matsayin dan uba, ya zama abin tausayi. Yusuf ya ce to bari mu ci abincin da kai. Aka ɗebo, ya ce suka zauna suka ci, saboda shi ya rasa mai ci da shi. Aka zo kwanciya, aka raba su ɓangare daban-daban, mutum biyu, mutum uku, suka raba wajen kwanciya, suka bar Binyamin shi kaɗai yana zaune yana kuka. Suka kammala, ya nemi waje ya zauna, sai ya ce da dan uwana na raye ni ma da na samu abokin kwana. To shine bayan sun shiga ɗaki sai Yusuf alaihi salam awa ilaihi akhahu. Akhahu a nan shine maf'ulun bihi, shine dan uwansa, shine sai ya jawo dan uwansa gare shi Bunyamin. Sai ya gaya masa ya ce me sunanka? Ya ce ni din ne Bunyamin dan ai. Me sunan babanka? Ya ce sunan babana Yaqub, shine yake can garin Kan'an. Ya ce me sunan mahaifiyarka? Ya ce mahaifiyata ai ta rasu tun ina dan ƙarami, sunanta Ra'il. Da ya gama bayani sai Yusuf ya ce inni ana akuka, ni tabbas wallahi ni ne dan uwan naka Yusuf din. Ya kike sawwara farin cikin da zai ji a rayuwa? Ya ce ni din ma babana sunansa wa? Yaqub, mamata sunanta Rahil, ita ma ta rasu.
Ni ne aka je aka jefa ni a rijiya, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Kuma lokacin da aka jefa Yusuf ya ma girmi Bunyamin, don haka Bunyamin din shine ƙarami, bai ma da wayo da zai tuna wasu ababen da suka faru a baya. Ya masa cikakken bayani. Bunyamin ya yi farin ciki iyaka, ya yi murna da dan uwansa Yusuf alaihi salam. Shine awa ilaihi akhahu, ya ja dan uwansa gare shi, ya sirranta masa. Kale ya ce inni, lalle ni, ana akhuka, ni ne dan uwanka, fala tabta isbi ma kanu ya amaluna. Kar ka taba cire tsammanin nasara don abin da yan uwanka ke aikata maka, nasara ta Allah ce. Yanzu gashi ni ba abin da ba su mini ba, kuma wuri da suka zo neman alfarma. Shi yasa mugu baya ci gaba, mai hasada baya ci gaba, munafuki baya ci gaba. Wallahi duk waɗannan cututtukan zuciya sai mun nemi sance su mu ci gaba. Amma matuƙar mutum ya ɗura ƙiyayya da hasada da yan uba a zuciyarsa, baya nasara. Duk abin da ɗan uba zai miki, karki saka masa da sharri. Duk abin da yar uba za ta miki, kada ku saka da sharri, a saka da alkhairi. Wala tastawi alhasana wala sayyi'a, idfa billati hi ahsan. Har a yanzu Yusuf bai saka da sharri ba. Ai in shine wani ne ya samu mulkin, da sai ya tuno tsohuwar gaba, suna zuwa sai sa kama su a daure, ce zan rama ai, tunda shi mai mulki ne. Su kuma ga su talakawa, abinci suke nema, kuma shi yake ba su abincin. So da ya saka da sharri da shi kenan sun yi nasara. Amma sai ya ki abin da suke buƙata ba su yake yi. To shi yasa duk abin da za a mana na yan uba, kar mu saka da sharri. In ba za mu iya yin alkhairi ba, to mu kame daga cutarwa. In za mu iya saka da alkhairi shi yafi, amma in ba za mu iya ba, to mu kame daga cutarwan gaba ɗaya. Kar mu yi sharrin, kar mu yi alkhairin, shi yafi. Amma matuƙar mun saka da sharri, to daga nan an yi nasara akan mu. Hadisi ya inganta cikin Musnad na Imamu Ahmad rahimahullah, da Sheikh Salman Al-Auda hafizahullah ya tabbatar da ingancin hadisin cikin sakonsa na Kalima fi Jam'il Kalima, cewa matan Annabi tsira da aminci sabbata gare shi guda biyu sun samu saɓani, sai ɗaya tana muzanta magana ga yar uwarta radiyallahu anhuma, tana gaya mata manganu masu zafi. Ɗaya sai ta shiru bata tamka ba. Can hakurinta sai ya gajiya, sai ta rama. Sai Annabi ya ce asha, da da kika yi shiru mala'ika ya zo, duk time da ta miki wata magana mai muni mala'ika na rama miki. Yanzu kina tamkawa sai mala'ika ya tafi ya barki da dabararki. So don Allah, da mala'ika ya wakilce mu a faɗa da kuma ya bar mu da dabarar mu, wanne fi? Ai gare ya wakilce mu. So da duk cutar wanda ake miki, mala'ika ne yake kare ki. Ai mun ga abin da yawa Yusuf, mala'ika ne ya kuɓutar da shi da ikon Allah daga cikin wasu daga cikin jarrabawan da ya shiga, kamar na rijiya. Allah ya turo mala'ika ya sa dutsen da ya fada kansa bai fada cikin ruwan ba. Duk wannan yake bayyana mana a kullum kar mu kuskura mu riƙa saka sharri da sharri. Muna cikin wata al'umma da alkhairi ma in kin yi ana saka da sharri, balle kuskure faru ki sharri. So duk abin da ya faru kada mu saka da sharri, mu saka wa ƴan uwanmu da alkhairi. Shi yasa magabata ake cewa wai wa innal ladhi baini wa baina bani abi wa baina bani ammi la mukhtalifun jiddan, fa in akalu lahami wa fartu luhumahum, wa in hadamu majdi banaitu lahum majda, wala ahmilu alhiqda alqadima alaihim, wa laysa ra'is alqawm man yahmilu alhiqda. Don haka ba a saka sharri da sharri, sai ki saka sharri da alkhairi. Shi yasa Shehu Usman Dan Fodiyo da ya zo da addini yana karantarwa a ƙasar Hausa, an cutar da shi, wasu ma na kusa da shi dai sun cutar da shi, amma cewa ke biladi wa in jarat alayya azizatun wa qaumi wa in jaru alayya kiramuhum. Yace gari na ko da ya zalunce ni, ina ga darajar garin. Mutane na, yan uwana ko sun cutar da ni, ya ce ina ga darajar su, don Allah ya kulla wata alaka da bayan da na iya da ita. So mu zama masu saka sharri da alkhairi. In an yi sharri, to mu saka da alkhairi. Haka Yusuf sai ya gaya Bunyamin wannan bayanin. A daidai lokacin sai Bunyamin ya ce wa Yusuf, to gaskiya ba zan tafi da su ba, a wurin ka zan zauna. Aka yi aka yi, ce ka yi haƙuri, ai za su gane ban gaya musu ni ne Yusuf ba har yanzu, kai kaɗai na gayawa. Ya ce ni kuma ba zan bi su ba. Aka yi aka yi, ce a'a, to kuma ko ke ina zaki je ki? Ya zo ya samu dan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya a cikin mulki da isa da kuma kayan more rayuwa, to ina zai je shi? Kuma sai ya kama hanya ya koma can wani ƙauye can kuma ya je ya zauna cikin yan uba? Ya ce a shi ba inda zai je. Yusuf ya ce ai za a gane, ce ba da inda zan je ni, dole sai ka ɗauko wata dabara da za a yi, amma dai mu dai a nan kan ai hahu na ka'idu na babu inda za mu je mu. Duk wani abin da za ka yi sai dai, amma ni dai da bisu kan ta kare, sai dai inda da kai za mu tafi. Sai ce kuma lokacin da bayyana musu ni ne bai yi ba. Saboda me? Saboda annabi ne na Allah, bayi da ikon faɗan abu sai lokacin da Allah ya umarce shi da yi. Komai annaba suke sai lokacin da Allah ya ce su yi. So da ya ce lokaci bai ba, shine sai suka ce to yanzu wanda dabara za a yi? Sai Yusuf ya ce to mu yi wani dabara.
Idan kuka tashi tafiya, muna da wata doka a ƙasar nan: idan aka kama mutum a cikin kayansa na abinci da muka bashi da abun da ba nasa ba a cikin kayan, to za mu riƙe shi. To yanzu a kuskure sai mu saka wani abu namu a nan ko kwanan awu a cikin kayan abincin da za a ɗora maka akan dabbarka. In aka zo aka buɗe aka samu, daga nan sai mu ce, a to kai ba za ka ba, sai mu riƙe ka. To a nan za a zargi mutum ko ya sata ko abin da ya kama da haka. Shine lauyoyi ke cewa wai circumstantial evidence. Ba a ga mutum ya yi sata ba, amma an samu abin a jikinsa ko a cikin kayansa, to shi suke kira da circumstantial evidence. Ana aiki da shi a law. Mutum ne baki taba ganin sa ba, yanzu Ibnul Qayyim rahimahullah, kansa ba rawani. Sai ran nan kika ga wani mutum da rawani a kansa, ga rawani a hannu. Shi wanda ba taba ganin sa ba rawanin nan ba yana bin sa a guje, na ban rawani na. Yace in ka gansu ka ƙwace ka bashi kayansa, saboda baki taba ga kansa ba rawani ba, kuma yanzu gashi ba rawanin akai, ga wani mutum da rawani a kansa, ga wani a hannu. Inda babu a kansa nan ne sai mu ce watakila shi ma iya da shi na kai ya cire, amma tun da ga wani akai kuma ga wani a hannu, kuma shi wannan yana bin sa, yace sai mu karɓa mu bashi. Shi ne circumstantial evidence. Sau da dama ana aiki da wannan shaida a dace, amma a wani lokaci ana kuskure, kamar yadda ya faru a cikin Suratul Nisa'i akan kissar Bayahude. An yi aiki da circumstantial evidence, an yi kuskure, amma Allah ya turo aya ya gyara akan wannan kuskuren da aka yi. To a lokacin shi ne sai ce za a yi wata dabara. To shi ne a lokacin sai suka shirya dabara din, sai ya ce me?
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Falamma jahazahum, lokacin da ya hada musu kayansu na abinci, falamma jahazahum bi jihazihim, lokacin da aka shirya musu kayansu na abinci, ya shirya musu kenan shi Yusuf alaihi salam, ja'ala siqayata fi rahali akhi, sai ya sanya kwanan awo da ake auna abinci a cikin ainihin kayan awo na abincin da aka ɗora akan dabban dan uwansa Binyamin. Sun ma'azzana mu'azzinun, bayan sun kama haja za su tafi, sai mai shela ya zo yana shela, mai kira yana kira, ayyatu hal'ir, ya kuma abota wannan ayari masu raƙuma, innakum, lalle ku, lasariquna, cikin ku barayi ne, lalle an yi wa sarki sata. Falamma jahazahum bi jihazihim, ai falamma jahazahum Yusufu bi jihazihim. Yusuf a nan shine fa'ilin. Lokacin da Yusuf alaihi salam ya sa aka shirya musu, kowa ya kawo dabbarsa a dora masa abinci, akai wane ka a dora, da aka zo dora da dan uwansa babu wanda ya sani, sai yayi dabara ya sa aka sa kwanan awu a cikin kayan dan uwansa. Wannan shi ake cewa tauriya. In an yi tauriya shine abun da ba ƙarya aka yi ba, don an shirya ne, amma babu wanda zai fahimci hikimar da ake nufi sai wanda aka shirya da shi. Misali, yanzu kin zo kin samu aramma, aramma ya ce zai koya miki hadda ko zai kara miki wasu ayoyi ko zai baki fatawa, ko kin samu Usaimin zai kara miki fatawa, ko Injiniya Ibrahim ko Abu Amatullah Dubai kenan ko. Sai kika samu ɗaya daga cikin su kika ce, to malam, koya min kaza. Da ya zo bai so ya miki ƙarya ko bai da lokacin ƙara miki hadda, sai ya ce, kai, da Allah ki haƙuri, rabu da ni, wallahi jiya na kwana da kai da ciki ne abun ya, wallahi jiya da kai da ciki na kwana. Kai, me tunanin ki ya kwana da kai da ciki? Shine kansa yana tsananin ciwo, cikinsa na ciwo. Shi kuma iya nufin ya kwana da kansa da cikinsa a jikinsa, bai ajiye su a gefe ba. To wannan shine tauriya. Kin ga duk mai fahimtar magana abin da zai ɗauka, kina akar maka ɗaliban, wallahi jiya wallahi da kai da ciki na kwana, ai abin kai wani abu sai da ikon Allah, wallahi jiya da kai da ciki na kwana. Sai ki riga cewa to Allah ya ba da lafiya. To shi ake cewa tauriya. Tunanin mutum yakan zo fassarar farko ne, amma ba shi nake nufi, ma'ana boyayya nake nufi. To sai suka yi wani abu na dabara a lokacin, shine falamma jahazahum bi jihazihim ja'ala siqayata, sai ya sanya siqaya. Yusuf ya sa siqaya. Siqaya shine kwanan awu, ko a ce as-sa'u, as-sa bisadun kenan ko as-sa shi ma kwanan awu ne, ko as-sawa a ƙara wawun, duka kwanan awu ne. Yuzakkar wa yu'annas, a Larabci akan yi kiransa namiji ko a kira shi a mace, kowanne yayi. To sai aka ɗaura a cikin ainihin kayan abincin Bunyamin, fi rahali akhihi, cikin abin da za a ɗora akan dabbar dan uwansa na abinci. Bayan sun kama hanya za su tafi, sai mai shele zo, kai ayari, ku tsaya. Thumma azzana mu'azzinun. A nan mu'azzin ba wai mai kiran sallah ba. Kalmar da ainihin mu'azzin an same ta ne daga kalmar azina ala wazani fa'ila, mu'azzinun ala wazani mufa'ilun.
So da sai mai kira ya zo yana shela, mai announcement, PRO ya fito yana, "Ya ku ayari, ku dakata, innakum lasariqun, wallahi ku barayi ne, wallahi ku barayi ne." Lasariquna sai yana yi da lamul kasab. Malamai suka ce me yasa za a yi tauriya har a ce su barayi ne, Yusuf ya bari a yi? Suka ce dalili shine Yusuf ya san sun sace shi sun jefa shi a rijiya. Wannan shine dalilinsa. So yanzu kiransu akan barayi ne, ba su saci wannan kwanan awo ba, amma an kira su da barayi yayi ne da me? Saboda jefa shi a rijiya. Nan ma tauriya ne. Duk tunanin mutum yana nufin yanzu sun yi satan ne, amma shi kuma iya nufin satansa da suka yi na baya suka jefa a rijiya, bayan nan suka sai da shi suka karɓi kuɗi. Su da shi ne lasariquna. Su kuma tunanin su bai kai wannan ba, suna tunanin yanzu ne ake ga mun yi sata. Sai suka tsaya suna tunanin me ya faru, mu aka ce mun yi sata? Na'am.
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
Qalu ya ce wa afqidu alaihim, sai suka wa aqbalu alaihim, sai suka dawo suka fuskanci mai announcement. Mu muka yi sata? Me hada mu da yin sata? Ma za tafqidun, me kuke nema kuka ce mu barayi ne? Ma za tafqiduna, me ake bincike? Menene bata ake bincike? Ta za a ce mu barayi ne? Babban su ya wuce gaba, Raubil ransa ya ɓaci. Yaushe za a ce mu barayi ne? Ai mu ba mu zo mu yi sata a garin ku ba, ba abin da zai sa mu zo mu yi sata. Me ake nema? Sai suka ce me?
قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Kalu suka ce nafqidu suwa al-malik. Masu announcement ɗin nan sai suka ce muna neman suwa al-malik, kwanan awun sarki ne bata, kwanan awun His Royal Highness Yusuf alayhi salam ne ai ya bata, shine muke nema. Wali man ja'a bihi himlu ba'irin, wanda ya zo da shi kuma ya binciko ya kawo mana, za mu bashi kayan me, wato kamar raƙumi guda. Wa ana bihi za'imun, duk wanda ya gano ɓarawo a cikin ku to na lamunce masa. Ana bihi za'imun, za'imun shine lamuncewa, na lamunce za a bashi wannan. A lokacin su suna gaba su yi sata ba, sai suka fara ba da uzuri, wallahi ba mu zo mu yi sata ba. Sai ya ce me?
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Kalu sai yan uwan Yusuf suka ce, su Raubil ne, su Yahuda ne, su Shamun ne, su shi Bunyamin ne. Kalu tallahi, suka ce tallahi, ta'un ɗin nan na kasam ne. Akwai wawul kasam a ce wallahi, akwai ba'un da ake kasami da shi a ce billahi, akwai ta'ul kasam da ake cewa tallahi. To wawun na iya zuwa da wani sunan Allah ba sai Allah ba, kamar ki ce wallahi ko wa rabbi duka yayi, ko wa rabbil ka'aba duka yayi. Ki rantse da wanda ya halicci ka'aba ko da mahalicinki, amma ta'un ba a rantsuwa da ita sai da sunan Allah. Ba dama ki ce tarabbi bai yi ba, ko kuma ki ce tarabbil ka'aba duka bai yi ba. Shi ta'un dole in za a yi rantsuwa sai dai Allah yake biyowa bayansa. Sai suka ce tallahi, mun rantse da Allah, laqad alimtum, ku da kanku mutanen garin Misra kun sani, ma ji ina linufsida fil ardi, ba mu zo dan mu yi fasadi a bayan ƙasa ba. Ashe sata fasadi ne, barna ne. Ba mu zo dan mu watsa corruption a bayan ƙasa ba. Wa ma kunna sariqina, kuma kun san mu ba barayi ba ne. Inda sata za mu yi tun karan farko sai mu yi sata, amma ba mu yi ba, mu mun zo sayan abinci ne. Sai suna ba da maganganu akai, wallahi mu ba mu yi sata ba. Shikenan me ainihin bincike da kansa, shi wanda suka zo suke binciken wanda suka yi sata, sai suka ce
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين.
Kalu suka ce fama jaza'uhu, to yanzu tunda kun ce ba ku yi sata ba, menene sakamakon wanda ya sata? In kuntum kadibina, in ƙarya kuke, muka buɗe kayanku muka samu akwai barawo a cikin ku da ya sata, ko kuma ku barayi ne, to menene sakamakon duk wanda ya sata? Shi yasa hikima, saboda kada su gane wayan da aka yi, ba a ce za mu kama wanda ya sata mu riƙe shi ba, sai aka ce ku ku faɗi menene sakamakon wanda ya sata. A shari'ar babansu Annabi Yaqub, wanda ya sata ana kama shi ne a gari baya tafiya, ba a azabtar da shi, za a kama shi a ajiye shi shekara guda, wani lokaci ma a bautar da shi, amma ba a matsayin bawa ba, sai dai a sa ya riƙa hidima, ko a sa ya riƙa wanke-wanke, ko ya riƙa shara, ko ya riƙa kiwo. Shi kuma a shari'ar Yaqub, wanda ya sata ana mai da shi bawa ne a lokacin, kawai automatically ya zama bawa, sai kuma ya fanshi kansa. To.
To sai aka tambaye su saboda ana so a yi aiki da shari'ar babansu, kuma ita suka sani. Dan adam kullum ka tambaye shi yana gaya maka abin da ya sani ne. Yanzu ka tambayi yaro me kayan daɗi, sai ya ce maka doya, saboda ita ya sani, ita ne abin da take burge shi na kayan daɗi. Yaro ƙarami, me abin sha'awa a rayuwa? Sai ya ce mobile phone, waya da yake riƙewa. In kika ba yaro babbar mota, sai ya ce a'a, karama yake so. Haka muka yi ta yi da ɗaya daga cikin yara na yana ƙarami. Muka zo ga mota ta na tsaye a gefe, ga tasa ta yara a hannu. Na ce ya zaɓi dai, sai ya ɗauki tasa. Daga farko sai ya ɗauki tawa babbar mota, ya ce ita yake son, ce zaɓi dai, sai ya ce tawa babba yake so. Da ya shiga cikinta, menene ya faru? Da ya shiga cikinta sai ya ga bata hannunsa babbar, ita karamar me ke faruwa? Sai ya ga ita ce tawa. Ni kuma sai ɗauka sai ya shiga cikin babbar da sai ce baya so. Shi tasa yanzu karamar yake so, babbar mota ba son ta. Me dalili? Saboda ita karamar zai iya shiga ɗaki da ita, ya ce zai iya kwanciya ya bacci da ita a mayafinsa, zai shiga cikin babba da ita. Amma wannan babbar da na bashi yanzu, in aka zo a waje ake barin ta, bata shiga ɗaki. To shi yaro kin ga hankalinsa kenan, ita motar da zai shiga cikin mayafi ya kwana da ita, ita ce jin daɗi. To yanzu kika ga wannan yar karamar tasa ni aka bani da ita, kuma sai abin ya zama wani irin abu kuma. A ce yanzu na taho karatu na sai ya gani da ita na zo da yar karamar motar haka, abin ba zai ma'ana ba, ba zai ma'ana ba. Sai a ce yau kuma aka maka lafiya, haka za a fada. To amma in yaro ne is normal. So da har yanzu aka ba wa yaro babbar mota da karama, karama yake ɗauka. Don babbar matsalar babba a waje ake barin ta, bata shiga cikin daki, karama na shiga daki. Ita karama har kan gadonsa take hawa, kuma tana shiga mayafi. So da haka yafi gamsuwa da ita, kuma zai ɗauki tasa ya shiga cikin taka ɗani. Amma babu dama kuma ya ɗauki tasan nan ya shigo cikin taka. A babu dama idan ka bar masa babban nan ya ɗauko da shigo cikin karamar. To shi sa kowa abin da ya sani da shi yake magana. To a lokacin sai suka ce, suka tambaye su, fa ma jaza'uhu in kuntum kadhibina, me ya sakamakon wanda ya sata in ƙarya kuke? Na'am.
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه.
Kazalika.
كذلك نجزي الظالمين.
Kalu, sai suka ce su 'ya'yan Annabi Yaqub ɗin nan, su Yahuda ne, su Shamun ne, su Bunyamin ne, su Raubil ne. Qalu jaza'uhu, sakamakon sa, man wujida fi rahalihi fa huwa jaza'u, wanda aka samu a cikin rahalihi, a cikin kan dabbarsa, fa huwa jaza'uhu, wannan shine sakamakon sa. Kazalika najzi zalimin, da haka muke saka azalimai. Qalu, suka ce jaza'uhu, sakamakon sa. Jaza'uhu a nan shine mubtada'a, khabar din shine man wujida fi rahalihi, shine khabar din. Don haka jaza'uhu man wujida fi rahali, asalin magana jaza'uhu shine me? Istibadihi sana, man wujida fi rahalihi fa huwa jaza'uhu. Duk wanda aka samu a cikin kayansa, za a riƙe shi ko a bautar da shi ko a nisantar da shi daga garinsu na tsawon shekara guda. Wannan shine sakamakonsa. Ai fa huwa jaza'uhu indana, shine sakamakonsa a garinmu Kan'an. Sai a mana wannan hukuncin. Kazalika najzi zalimina, kamar haka muke saka duk azzalumi. Wanda yake bayyana mana sata zalunci ne, dan ma'anan zalunci wad'u shay fi ghairi muhalli, sanya abu a wurin da ba nasa ba. Sai ya ce me?
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
Fabada bi au'iyatihim. Yusuf saboda dabara da kansa aka zo da kansa ya zo zai bincike, saboda ya ɓadda kafa sai ya ki fara binciken kayan dan uwansa Bunyamin. Sai ya ce za mu fara daga babban ku ne, sai a fara da kayan Raubil kenan. Shine babba, aka sauke, aka auna, aka dudduba kayansa babu, aka ce kai ka sha, wuce abinka. Amma bai ce kai ba barawo ba ne, don daman da shi aka sace Yusuf. Aka zo na biyunsa, aka zo na uku, aka zo na huɗu. Shine fa ba da abi auti iyatihim qabla wi'ai akhihi. Sai aka fara da jakakkuna da buhukunan yan uwansa, yan uwansa, yan uba kenan. Wi'a'un shine kaman a ce jaka ko buhu, ko a ce wi'a'un ko a ce wu'a'un, ana iya karantawa da rufu'a ko da kisra. Sai aka fara da kayan yan uwan, ana sauke ana dubawa.
Gabannin na dan uwansa. Thumma stakhrajaha min wi'a'i akhihi. Bayan lokaci sai aka zo harkan na Bunyamin, ana sauƙi ana duba, kawai sai ga kwanan awu a cikin kayan Bunyamin. Kazalika kidina li Yusufa. Kalmar kidina a nan wurin isti'ara ne. Asalin maganar kamar haka muka shirya dabara wa Yusuf. Da wannan malamai suka ce abin da Yusuf ya yi da amincewan Allah subhanahu wa ta'ala aka shirya wannan dabara na kaman tauriya da aka yi ko. Ma kana li ya'khudha akhahu fi dinil malik. Bai kasance zai yi hukunci, ya akhudhu ay yahkumu ba, bai kasance zai yi hukunci wa ɗan uwansa Bunyamin fi dinil malik, ay fi sultanil malik aw fi qada'il malik, duka ya tabbata cikin tafsirin magabata. Bai kasance zai yi hukunci wa Bunyamin da shari'ar garinsa na mulki ba, sai yayi da shari'ar baban Bunyamin Yaqub. Shine in garin Yusuf ne za a mai da Yaqub Bunyamin bawa, amma shari'ar babansa shine za a riƙe shi na tsawon lokaci a garin, ko kaman shekara ɗaya. Bayan nan kuma a iya bashi aiki na hidima, in an ga dama a yafe masa, ba sai aikin ba, sai a riƙe shi a garin da ya sata na shekara guda. Shine ma kana li ya'khudha akahu, bai kasance zai kama ɗan uwansa ya riƙe shi fi qada'il malik ba, a cikin hukuncin garinsa, shi a matsayinsa na sarki, illa ayyasha Allahu, sai dai in a gaba Allah ya ga dama a yi aiki da wani abu na dokar kasan a lokacin da yake garin, to ana iya yi. Narfa'u darajatin man nasha, muna ɗaukaka darajar duk wanda muke so, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ɗaukaka darajar Yusuf, yanzu zai ɗaukaka darajar ɗan uwansa Bunyamin, tunda ya dawo gindin ɗan uwansa. Yau a ce ba ma annabi ba, a ce na kanin shugaban ƙasa ne, ya yake zama a irin ƙasashen wani kanin ciyaman ne? Wata ta gan shi kamar mala'ika take gani, tana ga ta ga babban mutum. To wannan fa kacaniyar duniya kenan, wanda aka ja ka tsaya gaba ga Allah a mulkin duniya irin na yanzu dai kan da zalunci yawa, to ai sai wanda Allah ya kare. To balle wannan faɗan uwansa ya samu a matsayin annabi a kuma lokacin sarauta da yake adalci da duk duniya ta amince adali ne, har ake tasowa ƙasa ƙasa zuwa wajensa don neman alfarma. Wa fauka kulli dhi ilmin alim, kuma sama da kowane ilimi akwai mai ilimi, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani ilimi da ɗan adam yake da shi in ya tsaya gaba ga Allah da zai tunkahon ilimi. Shi yasa ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila. Duk ilimin da muke da shi a duniya, na technology ne, jirgin sama ne, an yi makamai kala kala, an yi na'urori kala kala, kwamfuta ne, kamera ne, internet ne, ko ma menene, telefon ne, duka wannan ya shiga cikin wa ma utitum min ilmi illa kalila. Ba komai ba ne a cikinsa na ilimi sai dan kaɗan. Za mu tsaya kan aya ta 76 insha Allah. Idan Allah ya kai mu gobe da lafiya da imani, sai mu ci gaba akan wannan aya, qalu iyasrik, dan sun fara bayani in har ma yayi sata, ai dan uwansa ma Yusuf ya taɓa yin sata, wanda muke gaya maka kura ta cinye, ai shi ma barawo ne, balle Bunyamin yanzu gado yayi. Ai dan uwa dai uba dai suke, ai da man barayi ne. Kin ji sharri kuma. Allah ya kare mu.
أكرم بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني، رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. أكرم بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني، رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. فالله قد خص الأنام بأحمد في نور إهداء من الحنان، فاستبشرت كل الخلائق وارتجت من هل بالنور العظيم الشان. نور أضاء العالمين بمولد فيه السعادة أشرقت بتهاني، والشرك أظلم وانزوى بتعاسة لما استبانت بهجة الإيمان.
All across ocean and land,